Dausayin Shiriya na 71. Dukkan wanda ya nemi taimako a wurin wani wanda ba Allah ba, irin taimakon da Allah ne kaɗai yake yi, to haƙiƙa ya nemi taimako a wurin wanda ba shi da iko. Domin Allah Ta'ala yana cewa, taimako bai kasance ba face daga wurin Allah mabuwayi mai hikima. Suratu Ali Imrana, aya ta 126. Dausayin Shiriya na 72. Yin adalci a tsakanin 'ya'yanka zai sanya ƙaunarka a zuciyarsu da ƙaunar junansu a tsakaninsu, kamar yadda yin zalunci a tsakanin 'ya'yayenka zai haifar musu da ƙiyayyanka kuma da ƙiyayyen junansu. Don haka, ka zamto mai gina ƙauna da soyayya a tsakanin 'ya'yayenka, kar ka zamto mai rushe ƙauna da soyayya a tsakanin 'ya'yayenka. Dausayin Shiriya ta 73. Sau da yawa mutum zai yi ta neman wani abu a wurin Allah sai ya ga baya samu. Idan ya duba sai ya tarar ba komai ya sanya baya samu ba face rashin kyautata ma iyayensa. Don haka mu kyautata ma iyayenmu. Dausayin Shiriya na 74. Idan ana maganar ni'ima, ka daina sanya hannu a aljihunka, ka rinka tuna ni'imar musulunci da imani da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi maka. Dausayin Shiriya na 75. Kar ka yi tsammanin akwai kunci ko takura a cikin dukkan wani abu da musulunci ya umarni da aikata. Sai dai kunci da rashin rabo yana cikin aikata zunubai da kawar da kai daga koyarwar musulunci.